Abu na farko shine yanayin kunci da kuntata da takura da wannan azumi ya shigo a lokacin shi. Wanda in ka tsaya ka kalla, za ka ga ta kowane ɓangarori wannan lokaci an shigo shi a cikin kunci, a cikin kuntata, a cikin takura. Ɓangaren da ya shafi wannan harkar man shi ne duk ya janyo wannan matsalolin gaba ɗaya. Za ka ga wannan ɓangare na mai ya haifar da waɗansu ɓangarori da dama. Wani abun ma ba fita ake a shigo da kayansa ba, amma an fakaice da ɓangaren dala. Hususan shi mai a cikin gida ga halin da ya shiga, ita kuma dala ana takamar ita ce ta kuɗi na duniya baki ɗaya, mu kuma Najeriya mun ta'allaka a kai. To sai aka fakaice, abu biyu ya zo ya rufan mana lokaci guda: ga tsadan mai na janye tallafi da aka yi, tunda da can ana cewa zancen tsirari, ashe mu talaka mu ne tsirari da muke amfani da man nan a titi.
Ga mu a wannan karo da azumi kusan na iya cewa ya kusa rabawa. Wani saƙo ake ɗauke da shi?
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko za mu gode wa Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama, ya ba mu lokaci muka halarci wannan lokaci, wato na azumi mai albarka, watan Ramadan. Wata ne mai albarka, wata na farin ciki, wata na roƙon subhanahu wata'ala, wata na wanda za ka daɗa jaddada abin da kake don ka zama kusanci ga Ubangiji, domin ka samu falalarsa. Wato mun yi matuƙar farin ciki, amma sai dai wannan azumi ya shigo da yanayi uku. Na farko, a matsayinmu na masu jimirin kare haƙƙin ɗan adam, ya shigo a yanayin da muka kalli ɓangarorin nan ƙwaya uku. Abu na farko shine yanayin kunci da ƙuntata da takura da wannan azumi ya shigo a lokacin shi. Wanda in ka tsaya ka kalla, za ka ga ta kowane ɓangarori wannan lokaci an shigo shi a cikin kunci, a cikin ƙuntata, a cikin takura. Ɓangaren da ya shafi wannan harkar man shi ne duk ya janyo wannan matsalolin gaba ɗaya. Za ka ga wannan ɓangare na mai ya haifar da waɗansu ɓangarori da dama. Wani abun ma ba fita ake a shigo da kayansa ba, amma an fakaice da ɓangaren dala. Hususan shi mai a cikin gida ga halin da ya shiga, ita kuma dala ana takamar ita ce ta kuɗi na duniya baki ɗaya, mu kuma Najeriya mun ta'allaka a kai. To sai aka fakaice, abu biyu ya zo ya rufan mana lokaci guda: ga tsadan mai na janye tallafi da aka yi, tunda da can ana cewa zancen tsirari, ashe mu talaka mu ne tsirari da muke amfani da man nan a titi, da aka ce wasu ne tsirari suke amfani da shi, sai yanzu muka gane haka. Ita ko dala kullum hawa take inda ka san me. Hakan ta sa al'umma kowa ya fakaice shi, hatta 'yan kasuwa su suka fi fakaicewa da irin wannan ɓangarori. Za ka kalli wani abun ma kwata-kwata ba a shigo da komai nashi a ƙasar nan, amma kuma an fakaice da dala. Yanzu ka kalli siminti, siminti me ake shigowa da shi? Kwata-kwata ba a shigo da wani abu nasa, komai nasa a nan ake samu, hatta abin da za a yi fakicin shi a ciki a nan ake yin shi. To amma ka taɓa sai a ce dala. Yanzu siminti in ka kalli tsadar shi, a ce wanda zai gini yanzu shi ya san me yake ji a kan siminti. Sannan ka za ka kalli kuma shugabannin su kuma sun ɗau wata aƙida, aƙidar da daga ƙauri sai cinya, wato daga ƙauri sai kafa, duk sun haɗa sun dunƙule, daga su sai 'ya'yansu sai matayensu, wasu daga ciki ba duka ba. Amma ya kasance tun da majority ne, talakawa sun shiga kunci da kuntata da takura a bisa shugabannin da aka zaɓa a matsayinsu na 'yan aiki, sun ƙi yin komai a wannan ɓangare, tun daga kan mataki na kansila har mataki na shugaban ƙasa. Ba ruwansu da kuka na al'umma, ba ruwansu da mai al'umma suke ciki, ba ruwansu da ƙangin da al'umma suke ciki. Abin da yake a gabansu, abin da suka san in ba su yi shi ba zai ta musu da hankali. In ban da haka, me ya janyo lokacin da da ana ba da tallafin man nan an samu sa'ida na kowane ɓangarori, a lokaci guda aka janye tallafin man nan, babu wani ɗan majalisa na tarayya ko na jiha ko kuma sanatoci da suke wani gungun nuna ɓacin rai ko baƙin ciki a bisa abin da ya faru? Ba don komai ba, su ma an ka kalla akwai inda suke fahimtar abin da ya faru ɗin. Shine dalilin da yasa suka yi shiru, suka yi kun. Kowa yana cikin bala'i na zancen mai, amma ba za ka ji bakin su ba gaba ɗaya. To su kuma ka kalli wanda suke kamar wakilai kusa da al'umma, su ne 'yan majalisu na tarayya ɗin da su ne dab da al'umma, da ma sanatocin da kuma gwamnoni da kullum roƙo suke a zaɓe su, suna talakawa ne. Amma yau talaka ya shiga wani ƙangi, ya shiga wani ƙaƙanaka, ya shiga la'ila wala ha'ula. To wannan yanayi da ake ciki, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu masu jimirin kare haƙƙin ɗan adam mun ga inda aka danna haƙƙoƙin ɗan adam ta ɓangaren ilimi.
Wanda ɗan talaka ba zai iya yin karatu a yanzu ba. Ta ɓangaren da ya shafi lafiya, in ka je asibiti sai inda Allah ya yi. Ta ɓangaren da ya shafi kasuwanci, in ka je kasuwa za ka sai iya sayan abu da safe, da rana farashi ya canza, da yamma farashi ya canza, da daddare farashi ya canza, ba ma kana magana gobe ba. To wannan kangi da ake ciki da kuntata ita ta janyo duk al'umma sun shiga wani yanayi, sun shiga kangi, sun shiga kuntata, sun shiga takura, an rasa ma ta ina za a bi a nemo mafita akan wannan. Sai dai mu ta addu'a a wannan wata mai albarka, 10 ta kusan zuwa, wata 10 da ake zaton kowane abubuwa yana faruwa, an karo roƙi Allah zai iya ma shi. To shi za mu roƙi talakawa su durfafa da shi, ba don kowa ba saboda yanayin da ake ciki yanzu. An shiga wani yanayi ne da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Misali, a wannan gaba ga batu na aiki da gwamnatin jihar Kano ta faro na ciyar da al'ummar jihar abinci, za a tofa akan wannan batu?
To, kamar inda nake ma magana ko kake jina, wannan kuɗi da gwamnatin jiha ta ware, wato abu ne mai kyau, abu ne mai alkhairi, abu ne mai fa'ida, wanda inda za a bi hanyar da za a bi a yi. To amma matsalar ɗaya ce, kullum abin da yake hargitsa ƙasar nan, abin da yake hargitsa Najeriya, abin da yake hargitsa jihohi, abin da yake hargitsa ƙananan hukumomi da al'umma, mu kan nuna ƙabilanci. Ƙabilanci ta kowane fanni. 'Yan siyasa, in kai ba ɗan fatin su ba ne, ba mutum ba ne kai. 'Yan siyasa, in baka taimaka musu da gudunmawa ba, ba abin da za su yi. Kowa layin da ya ɗauka daban, hakan ta sa za ka ga duk abin da aka ce an ware don jiha ko don ƙasa, sai dai ka ji an ce babu inda aka kai, ba inda ake yi, sai iya wanda suka san su suke yi, su suke ganin abin da suke gani. Domin wanda ma ba a layin siyasa yake ba, wannan ma ba a maganarsa gaba ɗaya, ba don komai ba saboda shi baya nan baya nan. Irin mu ko 'yan ƙungiyoyi, kullum gani ake abin da muke faɗa ga al'umma abu ne da yake ko zai tunzura a ƙi gwamnati, ko zai tunzura a guji gwamnati, ko zai tunzura a san naƙi, wanda mu kullum ba za ka rufe mana ido da rariya ka ce ba ma gani ba. Yadda abu na ga hoto da gwamna ya je yana ta faɗa ta faɗa akan an yi shinkafa ya kamala, domin sunan wannan shinkafa ke da wani fanke da ya ɗaga yana ta nuna shi da wani kunu kulli kulli. To wai wannan kaɗai za a yi, ko ku a'a za a zo a ba da ɗanye ga al'umma, kuma al'umma wa'anne iri? Domin za ka ga ma'aikatan ma 'yan jam'iyyar su ne, masu ba da kuɗin 'yan jam'iyyar su ne, masu yin faɗan ma 'yan jam'iyya ɗaya ne. To wanda ba jam'iyyar ba, shi ta ina zai amfani wannan? To ya kamata gwamnati ta tsaya ta sake tunani. Idan har an zo abu an ce na jiha ne, ko an zo abu an ce na ƙasa ne, ko ƙasa ce ta bayar, to ɓangarori uku ne fa a cikin al'umma: da ɓangaren su su 'yan siyasar da gwamnatin take kai, da ɓangaren da 'yan siyasar da ba gwamnati ce tasu ba, da kuma mu 'yan ƙungiyoyi da tare da al'ummar da suke su ba sa siyasa, ba sa ƙungiyar, kuma ba sa harkar komai in ba zaman kansu ba, na su suke gudanar da yadda rayuwarsu take tafiya. To duk sanda za su yi rabo, su nemi wa'annan ɓangarori na kowanne ɓangare ya zo ya zauna ya faɗi yadda za a yi wannan abu, shine saƙon zai je har ƙasa. Amma yanzu zancen da nake wa wannan saƙo ya tsaya iya waɗanda suka san saƙon. Mu nambobin muka ji, amma mu ga abun a ƙasa ba mu san shi ba, mu san inda za mu same shi. To kaga wannan abu sai ka ga daga ƙarshe in ka fito kai magana sai a yi tunanin uwa kana suka gwamnati ne. Shi yasa mu kullum yan ƙungiyoyi ja in da ake da mu kenan. In ka ce A to A, in ka ce B ka ce B. Kuma mu kullum tunanin mu, burin mu abu doka a zauna lafiya. Kuɗin nan federal government ta ba da wani, jiha ta ba da wani. To a san da mutum ya zama abin da ya zama a gwamnati, abin da fa zai kira kanshi shugaban wannan al'umma, ba zancen wanda bai zaɓen ba da wanda ya zaɓe, ba zancen wanda ma ba ruwansa da siyasa, kowa nasa ne. Amma in dai ba a tafi a haka ba, to dole kullum za a ringa nuna wannan ƙabilancin da bambanci. To Najeriya da jihar za ta tafiya a haka.
Saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe shine duk wanda Allah ya ɗora nauyi ya dubi Allah, ya san Allah sai ya tuhume shi akan abin da ya ɗora, ko na kuɗi ne ko ba na kuɗi ba ne nauyin da yake kan shi, ko na mulki ko kuma na jagoranci. To duk wannan abin da mutum zai ringa tutiya da shi, to in bai yi taka tsantsan ba, Allah subhanahu wata'ala zai tuhume shi akan abin da kuɗi da gwamnati ta bayar na federal government in ba mu amfana da shi ba, Allah zai yi tuhuma a kai. Kuɗi da jiha ta bayar in ba mu amfana da shi ba, Allah zai yi tuhuma a kai. Kuɗi da aka ba waɗanda za su yi abinci, kamar inda na ga gwamna yana ta faɗa a kai, to su ma an ba su daidai ba, Allah zai tuhuma a kai. Tafiya ce na a ta rarrage abu har ya je ƙarshe. Shi dai wanda zai ci shi zai ci kai ya mutu. Domin ka kalli ko abincin ma da ake ai sai dai du'a. Amma in ka kalli wani yanayin, wa'ansu kuma sai suna wata yaudara.
Su ɗau hoton gwamna, su ɗauko irin wani abinci har da kaji da miye a kai. Duk tafiyar nan da za a yi, ba a yin ta da yaudara a je inda za a je. Roƙon da muke, duk wanda Allah ya ba shi dama, to yayi abin da yake na zahiri, yayi abin da yake na tabbaci, yayi abin da al'umma za su kalla, su kalli cewa ba ya yaudare su bane, su kalli cewa ba ya ja hankalinsu ta wani shiya bane, a'a, yayi ne don Allah ya ɗora mai nauyi kuma ya sauke nauyi.
To, mun gode.
To, na gode.